Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa, maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, albishirinka, wannan sirrin naka ne. Dukkan 'yar kasuwa mace da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki yi amfani da wannan sirrin. Wannan sirrin dukkan namiji ɗan kasuwa ko mace 'yar kasuwa ne wannan sirrin, to mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya ma fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake siyar da motoci ko inda kake siyar da wayoyi ko inda kake sayar da atamfofi ko shaddodi, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske. Haka zalika ke ma mace, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, in kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda sayayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi ko shagunanki na tireda, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. In dai ɗan kasuwa ne kai, harkar ka saye da sayarwa, kwastomomi kake nema, jama'a kake nema, ciniki kake nema, to kai wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, in dai 'yar kasuwa ce ke, kwastomomi kike nema, jama'a kike nema, ciniki kike nema, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace ne 'yar kasuwa kike so za ki yi wannan sirrin.
To ana yin sa ne bayan sallar asubahi da bayan sallar magariba. Yauwa idan an idar da sallar asubahi, mace ko namiji sai mutum ya yi. Haka idan an idar da sallar magariba ma, namiji ko mace sai mutum ya yi. Yauwa to idan shi namiji zai riƙa yin sa ne a masallaci, za ka zo a yi sallah da kai cikin jam'i a masallaci. Yauwa mace kuma za ki iya yi a ɗakin ki ko kuma inda kike yin kasuwancin ma. Yauwa to da farko idan namiji ne kai a masallaci za ka yi, in an idar da sallar asuba za ka yi, in an idar da sallar magariba ma za ka yi. Kaga sau biyu a rana haka ke ma mace. Idan an idar da sallar asubahi to mace ko namiji, bayan mutum ya yi sallar asubahi sai mutum ya yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To ko mace ko namiji sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to mutum zai yi wuridin Fatiha ƙafa 30, Alam Nashara ƙafa 30, Iza Ja'a ƙafa 30. Kaga an haɗa ya zama 90 kenan. Fatiha 30, Iza Ja'a 30, Alam Nashara 30. To haka mutum zai yi shi kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas a samo zabi guda huɗu manya sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace dai wannan sirri inda kwastomomi jama'a mutum yake nema ciniki ya ta samuwa gabar da yamma kudu da arewa. To duk wanda yayi wannan zai yi farin ciki in sha Allahu 'yan uwa.